Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara batu mafi girma.
Wa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. أما بعد، uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da aron rayuwa da dama muka zamo cikin rayu a wannan rana ta Litinin da ke ƙirga 10 ga watan Ramadan na shekarar hijira ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1446, wanda ke daidai da 10 ɗin ga watan uku miladiya 2025. Munasaba ce ‘yan uwa masu albarka ta tafsirin Alkur'ani mai girma, amma dai kamar kullum in akwai tambayoyi da su mukan fara. Wannan tambaya kwananniya ce, ita ce ta rage jiya. Mai ita bayan ya yi sallama ya ce da Allah yana son ƙarin bayani akan kalmar da ke yawo bakunan mutane, Ramadan Karim. Shin akwai laifi cewa hakan? To, su wato, ta dai wannan kalma ta Ramadan Karim, ni ban taɓa sanin wani abu ba game da ita a cikin abin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya gaida mutane da shi cikin Ramadanu, ko abin da magabata suka yi. Ban taɓa sanin wani abu ba makamancin wannan. Amma dai cewa akwai laifi ko babu, farko ya kamata a dubi ma'anar kalmar Ramadan Karim ɗin, a gani me take nufi ne. Tana da wata ma'ana da za ta iya fitar da wata albarka ko addu'a ko wata manufa. Kalman Karim, Karim kalma ce in ka ɗauke ta da ma'anar Larabci shine mai karimci. Alkarimu suna ne daga cikin sunayen Allah, wato Allah mai karimci. Amma akan samu mutane a ce ma wani karim, wato mai karimci. To shi Ramadan din shi ne yake yin karimci, ko al'umma ne take yin karimci gare shi? Abin dubawa ne. Ko ne a cikin shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake karimci? Shi yake karimcin, ko shi ake karrama, ko a cikin shi ne Allah ke yin karimci?
Kamar a cikin shi ne Allah yake yin karimci ko? Shi ai ba yin karimci shi Ramadan ɗin. Ba shi ke ba da duk ladadakin da ake samu ba. A cikin shi ne dai mai bayarwa yake bayarwa. Misali, a ga in ka kalli wannan sai ka kamar kila ko ma'ana ba ta hito ba sosai. Amma ya koma cikin fada'ilul amal. Fada'ilul amal a gaskiya malamai sun tafi cewa ba a cewa a bid'antar da mutane a cikin fada'ilul amal. In sun yi abin da shari'a ta nema su yi na addini, to ba za a ce sun yi laifi ba in sun yi fada'ilul amal. Me fada'ilul amal? Wato ka iya cewa kamar al'adun mutane a cikin abubuwa na ibada. Misali, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ya tsine ma riba albarka kuma yana renon sadakoki. Ai Allah ya tsine ma riba albarka yana renon sadakoki na abin da aka yi na kasuwanci halattacce. Ahallallahu al-bai'a wa harrama riba ko? Allah ya halatta kasuwanci ya haramta riba. Yanzu kasuwanci halal ne, inda an kiyaye ƙa'idodin halal ne. Amma kasuwanci musulunci bai ce dole kowa sai ya tafi kasuwa ba, ya gina rumfa ya kasuwanci. Ko? Bai ce kowa sai ya shago ƙofar gidan shi ba. Bai ce kowa sai ya yi kiosk ba. Bai ce kuma kada a yi kasuwancin a waya ba, ta hanyar waya. A an halatta kasuwanci kuma kowa shi zai yi shi ta yadda ta sauka gare shi. Wani ya kafa kasuwa ƙofar gidan shi, wani ya tafi kasuwa, wani ta waya zai yi, wani ta yaya, kowa da yadda yake yi. Kamar aure, ai aure halal ne ko? Da matakan ɗaurin aure. Amma fa yadda Larabawa suke ɗaurin auren su, Larabawa musulmi, ba haka muke namu ba. Haka ne? To kai ka taɓa gani can wajen su ana ciko motoci ana ta ce za a je ɗaurin aure, ku an ciko motoci, ta an taru ana ba su wannan. Ba su za ka galibin ɗaurin auren su mutum uku ne, huɗu, biyar. Ɗaura aure an tashi an tafi. Wannan al'adar mu ce mu ciko motoci, a ciko abubuwa a taru a ce za a ɗaura aure. To haka gaishe-gaishe suke na yau da gobe. Ba ka bar da a mutane a cikin gaisuwarsu. Idan mutum ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baba an sha ruwa lafiya? Ko barka da shan ruwa." Ai Laraba ba su gaisuwa haka. Ko ka ce, "Assalamu alaikum jama'a, ina kwananku?" Ai ina kwananku ka gani al'adar mu ce. To ka ce yanzu ina kwananku haramun ne? Na yi sallama kamin in ce ina kwananku. Al'adar Bahaushe. Na yi sallama kamin in ce barka da shan ruwa. To in dai ka yi sallama, wanda ita ce gaisuwa ta musulunci wadda aka sani, kada mu ɗauki wata gaisuwa mu sa ta makwafinta. To ba wanda zai ce maka abin da ka yi nan bai dace ba bayan ka yi na musulunci a cikin al'adun da yake fada'ilul amal. Na faɗa fada'ilul amal, abubuwa irin wanda suke al'adun mutane ke samar da suna yanayin gaishe-gaishensu. Wasu sai su ce wane barka da zafi, saboda yankunan zafi suke rayuwa. Wani yankin sai a ce barka da sanyi. Ba a ce ai wane to dole ku kuda kuna cewa barka da sanyi ba wancan ku ce barka da zafi. Wasu ma su ba a sanyi ba a zafi, wai su daidai take, don haka ba su buƙatar irin wannan gaisuwa ta barka da zafi ko barka da sanyi, ba su da buƙatar ta. Saboda haka abu na al'adun mutane wanda yake bayan shari'a ba a bar da a mutane a kan shi. Wannan haka magabata suka ce. In ya zama ana ta gaishe gaishe irin wannan Ramadan Karim, Ramadan Karim, yana da kyau a ce to a samu wata ma'ana mai wanda za ta fito, a ce Allah ya ba mu sa'ar Ramadan, Allah ya ba mu alkhairin da ke cikin shi. Wani abu na addu'a kila ya hito fili, ko wani abu na ma'ana ya fito fili. Ina ga zai fi. Amma dai a shar'ance Ramadan Karim, to ban karanta wani hadisi ba, ko wani asali, ko wani abu na aikin magabata a cikin cewa Ramadan Karim din. Mun karanta abu na addu'o'in magabata, Allahumma ballighna Ramadan, ko Rabbana taqabbal minna salihal a'mal da sauran irin wannan duka muna jin su magabata suna ta yi kamin Ramadan ya kama ga abin da suke, in ya kama ga abin da suke yi. Na'am. Allahumma amin. To mai wannan takarda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna malam addu'a da fatan alkhairi. Malam ‘yan uwa ne su shida, iyayensu ɗaya, kuma duk sun rasu. Sai su yaran da sauran ‘yan uwa da sauran ‘yan uwan haka. Sai rashin jituwa mai tsanani da gaba da hasada ya shiga tsakanin ita babbar tasu da ta hudunsu, har ya kai suna iya jifar junansu da faɗin waɗansu munanan kalamai, har abin ya kai suna son raba tsakanin yaransu da su. Malam, na ɓoye maganganun da yawa na ɓatunci da suke faruwa, da suke faɗa wa junansu, don abin babu daɗin ji. An yi ƙoƙarin shiryar da su, abin ya faskara. Don Allah malam, idan har suka mutu a cikin irin wannan yanayin, ina makomarsu a cikin musulunci? Sannan ina makomar yaran da suka dasa magaba da ƙiyayyar junansu a cikinsu? Wadda ta ji nasihar ka ta yi amfani da shi wajen tuba da neman yafiya gun sauran, menene matsayinta a musulunci? Don a ganin su duk wanda ya fara wani magana cikinsu ya zama abin gori gare shi. Ina mana addu'a da fatan alkhairi. To irin wannan shi ake ce ma miyagun ƙaddarori. Wannan ita ce mugunyar ƙaddara da za a jarabci mutum ya faɗo cikin wani family wanda familin bai san addini ba. A jarabci mutum ya faɗo cikin wani family da jahilci ya yi makatutu irin haka, har abin ya ja gaba ta wajabta a cikin irin wannan yanayin. Amma dai manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce Allah ya la'anci mai yanke zumunta da nasin Alƙur'ani, da nasin Alƙur'ani ya ce alladhina yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi, sai ce ulaika humul khasiruna. Wace aya ce gabanta? Fa kaifa takfuruna billahi ko wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'una. Wa'annan mutane da ake ta faɗin miyagun manganu a kansu, ba nagartattu ba, ba mutanen ƙwarai ba, ba kaza ba, ba kaza ba, suwaye wa'annan? To alladhina yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, wa'annan da ke yankewa abin da Allah ya yi umarni a sada. Mene ne abin da Allah ya umarni a sada? Zumunta. Ya ce ula'ika humul khasiruna. Kuma wa'annan su ne taɓaɓɓu. Bayan Allah ya faɗo da magana sai wata tsawa ya ce kaifa takfuruna billahi, yaya kuke kafirce ma Allah yayi umarni ku kibe na sada zumunci, wa kuntum amwatan, da kuna ba ku, fa.
Fa ahyakum, ya samar da ku, ya raya ku. A nan sai aka ba da sifa mai yanke zumunci kafiri. Akwai wata aya da ya ce, fa hal asaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Bai isa mugun sabo ba, bai isa mugun zunubi ba, ku yi ɓanna ban ƙasa? Kamar ka ce Allah menene ɓanna ban ƙasa? Ce wa tuqatti'u arhamakum, ku yanke zumuntarku mana. Sai ce ula'ika alladhina la'anahumullah, wannan fa su ne Allah ya tsine musu albarka. Fa ma absarahum, kuma ya makantar da gannan su ba sa ganin gaskiya su yi aiki da ita. Ya tsine musu albarka kuma su ba su ganin gaskiya ta amfane su, ba su jinta ta yi musu amfani. Kaga nan da nasa alqur'ani an tsine mai yanke zumunci, an tsine masa. To me wannan takardar in kila yana cikin ko tana cikin wanda wannan jarabawa ta faɗa ma, ta yi ko ya yi alkawarin cewa insha Allah sai ya zamo kayan aikin da za a gyara wannan zumuncin, sai ya zama sufanu da su direbobi da hamomi na kwankwasar wannan zumunta a gyara ta ta saitu. Ya ɗaukan makan shi wannan kuma ya nemi taimakon Allah. In ya ɗauki alkawarin ya ce, "I pledge to Nigeria my country," to sai ya ce, "So help me God." Can ƙarshe nemi taimakon Allah, ya yi alkawari zai yi wannan abin, ya huskanta cewa sai ya gyara wannan zumuncin, kuma zai iya, Allah zai taimake shi. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce ya sanya cikin ‘yan uwan. Ya halatta hadda ƙarya, hadda ƙarya. Ya halatta je wajen mai taurin kan duka. Ilan yana ganin ƙaryar ba ta karɓu ba haka nan kyauta ba ko kwabo. Ya samu kaman kimanin 10,000 cikin azumin nan, ya sai doya ta 10,000, sai ya kai gidan ita babbar, sai ya ce gashi, wance ce ta ce in kawo miki, abin ya dame ta wannan rashin jituwa da ke akwai tsakaninki da ita, so take ta zo ku gaisa, tana jin kunyar ko kada ki karɓar ta. Ta ce dan Allah ki yi haƙuri ki karɓi wannan baiwar wata wajen ta. Ta ba ki, ta ce don Allah kuma ki yaɗe mata abin da ya gabata. Sai ya sayo ta 10,000. Ai neman lada ne. Kuma sai je da 10,000 kuma can gidan. Kuma sai ya kai ya ce to ai wancan shi ta aiko ni wajen ka, tace tana gaishe ka, amma tana sa rana ta zo ku gaisa, saboda wannan gaba Allah ya hana. An ce wanda suka mutu suna gaba tsakanin su fiye da kwana 3, Allah ba ya amsa ibadarsu. Ana gudun su mutu ba imani. Ta ce don Allah ka ba ta rana ta taho ku gaisa. In ya hau ayoyinka da hadisanka sai ka yi ta amfani da su a nan. A saukar da shi sai ya ba da rana, sai a koma sai a gaya mata ya ce to Allah ki zo gobe, shi ma na son ya zo dama. Abin da ne bai yi ba. Sai ga ta haka nan an samu gudu connectivity. An haɗa kyakkyawan yanayi irin wannan ƙaryar manzo Allah ce ta halatta. Sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ta wannan hanya ba ma. Akwai hanyoyi da yawa da mutum zai shirya ƴan uwan shi sai ta daga cikin irin wannan halaka. Amma in ya zamo duka an ƙyale ba mai son gyara kamar wanda ya aiko da wannan takardar, to sai a halaka duka. Mutum da akwai mai son gyara cikin zuri'ar, to a yi ta bakin ƙoƙari a ga ta ina za a shigo da gyara, a samu wani yanayi a shigo da shi. Manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi, wanda ya ce duk wanda ya kai komo tsakanin jituwan mutane guda biyu masu saɓani, ya shirya su ta dalilin wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa gafara abin da ya na zunubai da wanda zai. Wannan babban aiki ne, babban aiki ne, akwai falala ciki. Don haka mummunan abu ne yanke zumunta, ‘yan uwa su fitinu da juna, kaga an kai ana gan cewa wanda ya fara yi wani magana ma, shi za a yi mai gori. Ya ta yi mana gorin, tunda Allah ya sani don shi na yi, kuma kai ɗin da na je na gaishe ka, da nan a gyara zumuncin, ba ka ba ni ci, ba ka ba ni sha, Baka ɗauke man numfashi, baka da wani amfani a cikin rayuwa ta in ba dan Allah ya ce ai haka ba. Me kake iya sa ni ko ka iya hana ni? Na gaishe ka arziki na zai ƙaru ne in ba dan Allah ya ce ai hakan ba? In ban gaishe ka ba kuɗi zan samu ne? Abin kaga ayi ko a bari ba shi da wani abu sai neman yadda Allah a ciki. Don haka a nemi yadda Allah da gyara wannan zumuncin. Kuma mai neman wannan, mai wannan takardan ka ƙara neman shawaran malamai akan ya za a yi ya zama shirin silan shirin wannan zuwa silan daidaituwarta da kuma samun natsuwa a tsakaninsu. Allah ya gyara tsakaninsu. To wannan takarda mai ita ya ce assalamu alaikum malam, ya ibada, Allah ya karɓa mana. Malami ne hukuncin wanda baya fitowa ya faɗi gaskiyar al'amari? Al'amari kamar ya gaskiyar al'amari. Akwai faɗin gaskiyar da yake haramun ne fa. Eh, akwai faɗin gaskiyar da yake haramun ne. Ga mutum na ta ɓoye-ɓoye bai faɗa ba, ina yiwa haramun ne irin faɗin wannan gaskiyar. Idan kuna al'umma guda kuka shirya za ku je yaƙi, cikin kwanukan ana yaƙi ne, kana cikin abokan sirrin shugabanni, suka kira ka suka ce in Allah ya kai mu rauta mai zuwa za mu tafi wuri kaza don mu gwabza da maƙiya. To haramun ne wani wanda bai cikin abokan shawara ka gaya masa cewa ga inda za a. Idan ya tambaye ka wanda yaƙi za a je, na san kuna magana da shugaba, ka ce masa a'a ba yaƙi za a je ba, sai ce amma na ga ana ta atisaye ana ta wasa makamai, ka ga baka isa ka ce ba yaƙi za a je, sai ka bugar da shi. Nan dole ne in za ku je yamma ka ce mashi gabas za mu, za a gabas ne. Faɗin za a yamma ta bayyana cewa yamma za a abin ya zo ya zama fashal ga musulmi, masifa ne. Kuma yanzu idan wani ya zauna ya ci mutuncin dan uwan shi, ya ce wane kaza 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 kaza, ku biyu ke wurin, ku biyu ne wurin, sai ɗaya annamimi ne mai faɗin gaske da Allah bai son ta, ya je faɗi gaske abin da ya faru da gaske ne, zagin duk da aka ce wane ya yi ma wane gaskiya ne ya yi masa, amma irin wannan gaskiya Allah bai son ta don annamimanci ce, haddasa gaba take. Sai ya ce wane ma yana nan aka yi zagin. In aka zo aka tambaye ka wane ka ji sadda wane ya ce ma wane kaza kaza kaza, sai ka ce yaushe aka yi, yaushe, shekaran jiya daidai wuri kaza ce kai ka ji ko ni ban ji ba, ya hankali na ma baya wajen, ban ji ba, wani ka ji tsoron Allah, kai wani abubuwa ba su da kyau, ni hankali na ma baya nan, ni ban ji ba. Can dai kila iskokanka suka gaya maka, ka ɗauka kai ka je ka haɗa su su yi gaba, ka ga irin ta nan wurin gaba ta ɗauki iyali ma suna yi, ‘ya'ya na yi, ka abin ya bi jikoki ka har illa masha Allah. To gara ka ƙaryata shi su sulhunta. Ka ce to je kama misali kai wani a ce ya faɗa, ko da ni ban ji ba, ba san an yi ba, amma ya haramun ne ka je ka gaya masa, don wannan haɗa husuma ne, haɗa husuma ne, kuma irin faɗin gaskiyar da Allah bai son ta ne. Ka san abin da mutane suke ciki yanzu, wai idan suna da shugabanni, misali kamar gwamna ko shugaban ƙasa musulmi ko sanata ko wani shugaba, akwai saɓani a tsakanin wata al'umma tashi musulma da wadda ba musulma ba. Wai al'ummar muso suke sai shugaban nan ya fito ƙwararra ya ce shi musulmi ne yana goyon bayan musulmi. In bai faɗi haka ba sai su zage shi, kun ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne ba. Ko zai faɗi shi musulmi ne, Amma zai faɗe na goyon bayan gaskiya da abin da ya cancanta. In aka zo in musulmi ne ba su da gaskiya ya faɗa, ba su da gaskiya, ‘yan uwana ku ji tsoron Allah, ku tsare adalci, ku daina takulan faɗa, ku daina takulan rigima. Kuma ya taimaka ma wanda ba musulman ba wanda aka kwara, ya taimake su akan musulmin da ya kware su. Wannan shine daidai. Ba ya zo ya son zuciya ba, saboda wancan dan uwan shi ne musulmi, wannan kuma ba dan uwan shi ba ne ba, ba musulmi ba ne ba. Ya taimaki dan uwan nashi ya kwari wanda ba dan uwan shi ba. Ai jiya mun karanta a nan adalcin musulunci. Shi yasa Allah ya zarge su su wanda ba musulmin ba, ya kuma zargi musulmin da ba adilai ba. Ya ce, wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'ana thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'minina. Wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum ko an yaqulu sami'na a okay wancan can ne. Wa in yakul lahum al-haqqu ya'tu ilayhi muz'inina ko a fi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu wa ma ulaika bil mu'minina. To kaga wancan mutanen wanda ke musulmai ne amma kuma da munafuci, in an ce su zo wajen manzon Allah ya musu hukunci sai su zuke in ba su da gaskiya. In ba su da gaskiya sai su ƙi zuwa wajen annabi. Sun san ba su da gaskiya, amma in suna da gaskiya za su zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam su ce suna neman hukunci, don sun san zai yi adalci, sun san zai yi abin da ya kamata yi. Sai ce a fi qulubihim mardun, zukatansu ba lafiya ne, amir tabu, ko kokwantan musuluncin suke yi, am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna jin tsoron Allah da manzo ba za su musu adalci ba ne ba. To kaga faɗin gaskiya al'amari ya kama. Wani mutum ya je ya ci naman matar shi wani wuri, ashe bai san wani na yana ɗaukar bayanan ba. Sai je gaya mata, ai wane ya ce kaza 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 game da ke. Magana ta dawo mashi, ya ce bai ce ba. Kuma ya ce wannan ƙarya yake. A buga a kaɗa ya ce ƙarya yake mashi bai ce ba. In ya san in ya ce ya ce wannan zai silar rabuwar aurensu, to bai halatta ma ya ce ya ce ɗin ba. Bai halatta ba. Wadda da za a iya zama ya musunta abin don aurensu ya ɗore, ko ya zama ita ta musunta abin don ya zama aurensu ya ɗore, shi ya kamata. Ko mace, wal iyazu billahi, ta yi zina, tana da aure. Yanzu nan faɗin gaskiya ne ta je ce mijinta ya yafe mata ta yi zina? Faɗin gaskiya al'amari ne? Wannan faɗin gaskiya al'amarin banza ne. Bai kamata ba. Ko wani mutum ba amin ba, wal iyazu billahi, ya je ya afka matar wani, sai je neman maslaha wajen wani malami ya ce ka je ka neme shi gafara. Shine gaskiya al'amari wannan faɗin gaskiya al'amari tir da shi. Sai dai ka je kai ta neman gafara Allah. Wannan faɗin fitina ne, fiddota ne fili. Masifa ce Allah kaɗai sai za su tsaya. Bai halatta ba. Akwai abubuwan da ke gaskiya al'amari ne, amma ɓoye su yafi. Allah ya taimake mu. Allah ya samu dace, amin. To, darasi kan Ramadan yadda yau da muka saba, amma ina ga mu ɗan jingine ta kaɗan. Akwai ɗan abin da nake so in ma ‘yan uwa magana, nasihohi ‘yan gajejjera ko guda biyu ko uku, kayan mu shiga tafsirin. Nasiha ta farko ‘yan uwa masu albarka, Ikhlasi, ikhlasi. Mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan kalma a cikin bakunan mu da zukatan mu, ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul Qayyim. Ba umurce su ba su musulmi sai su bauta ma Allah suna masu ikhlasi. Ikhlasin niyya, ikhlasin aiki. Ina kiran kowannen mu yayi ƙoƙari ya kasance yana da wani aiki wanda ya ƙyanƙyance shi daga shi sai Allah, kuma don Allah yayi, kuma Allah ya san don shi yayi. Ya tanadi irin waɗannan ayyuka don gudun ɓacin rana. Ya tanadi irin wannan ayyuka don gudun ɓacin rana duniya da lahira. Duk wanda ya tafi da lafiyayyen aiki ɗaya lahira, wanda yake na ibada ne kuma mai ikhlasi cikakke, wanda ya shi ba don kowa ba, ba don komi ba sai don Allah, silla ceto ne gare shi. In musulmi ya tsaya gaban Allah yana da aiki ɗaya lafiyayye da ya kuɓuta mai ikhlasi, insha Allah zai shiga aljanna. Sannan a nan duniya ma, in kun kalli mutanen can da muka karanta a cikin littafin can na Riyadus Salihin, wasu mutane sun je su fake dare ko sun je su fake ruwa, dutse ya rufe da su ko? Wannan magana babba ce. Su uku, abokan juna su uku. Ɗayansu ya fara ce, ya Allah, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ya faɗa game da iyaye ko? Shi Allah alimul gaibi wa shahada, in ka san dan kai na yi abin ya Allah, ina tawassuli da abin, ina roƙonka ka buɗe mana abin da mafita. Da yake wanda aka yi abin don shi ne, sai ce, eh don ni kai, sai ya ɗaga. Sai ya ɗaga. Sai ɗayan ya ce, ya Allah, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza akan riƙon amana. Allah, in ka san dan kai na yi abin, ka ɗaga mana. Allah ce, na san don ni kai. Ya ɗaga amma bai isa fitowa ba. Sai ɗayan shi kuma ya zo don tsabagen jin tsoron Allah daga kai sai shi. Ya ce, Allah kaza, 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 kaza ya faru. Duk kun san kisar. Ya Allah, in don kai na ƙiyin zinan nan, Allah ka buɗa mana. Allah ya buɗe abu suka fito. Yanzu ka gaya man da suke cikin wannan kogon. Idan na farko mutumin kirki ne, ya yi tawassuli. An samu aiki na ƙwarai cikin ayyukan shi, masha Allah wuri ya ɗan buɗe. Na biyu ma haka. Sai aka zo na uku ɗan wiwi ne. Aka zo na uku ba shi da wani aiki nagartacce, gaba ɗaya mutumin banza ne. Ya za a yi? Nan za su mutu. To wannan ita ce nasiha ta ta biyu. Wallahi, kowannenmu ya san abin da zai yi na samun aboki na ƙwarai. Manzo Allah ce, la tusahib illa mu'mina, wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kada kai da kai abota sai da mumini. Kuma kada wanda ka gayyata gidanka ku ci abinci tare in ba mai tsoron Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum ila man yukhalil. Ana auna mutum da addinin abokin shi, ɗayan ku ya kalli da wa zai yi abota. Abota, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan baiwa musulunci, Allah bai yi wa wani mutum baiwa ba irin ya bashi aboki na ƙwarai. Sadda kowa ke ɓoye-ɓoyen gaya mai gaskiya, zai zo ya gaya masa wani wuri kaza ka yi kuskure fa, wuri kaza ka gyara, wuri kaza kaza kaza. Kowanne mai zama yana da wani aboki da yake so, yake ƙauna, kuma soyayya nan don Allah, don soyayya don Allah tana kai mutum aljanna. Manzon Allah mai tsira da aminci Allah suna tabbata a ƙarshe na cewa wato almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Mutum na tare da wanda yake ƙauna an tashar qiyama. Ƙauna, ka ƙaunaci wani mutum don Allah, Allah na gafarta muku dalilin haka. Ya kasance mutum na da aboki na ƙwarai, don yanzu ka ga yanzu shi wannan mutumin kirkin na farko, ka ƙaddara shi ne shugaba ina tsammani cikin tafiyar. To da duk abokan nan nashi mutanen banza ne fa, shi kaɗai ke da nagarta, ta amfane shi.
Ya waiwaya wajen wannan ba nagarta, kai ma wajen wannan akwai wani da abu da kai don Allah shi ma babu. Ba wani aiki da wani su ya taɓa yi na ƙuriya na ɓoye don Allah. To kowane mai yi ƙoƙari in aka yi albashi wannan watan ko wani wata, ya yi ƙoƙari ya ɗauka daga cikin dukiyar shi mai daɗi, kuma ya sadaka wata irin gaggaruma, wata irin mai nauyi, wadda ana ganinta an san ya yi ƙoƙari a cikinta, kuma ya ɓoye sadaka ya yi tsakanin shi da Allah, ya tafi can wani wuri nisa ya samu wani yaro ya aika zuwa ga wani ya ce da Allah je kai ma wancan almajirin kaza don Allah. Wani abu ya taso ka ce ya Allah, wata rana na taɓa ɗaukar rabin albashi na tayi daga nan sai na tafi can wajen tudun ƴan luhidda, ya Allah, inda ba a sanni ba, kuma na tafi wani almajiri bai sanni ban san shi ba, don neman yarda na ɗauki wannan kuɗin na bashi, ya yi murna kuma don kai Allah, in don kai na yi Allah kai mana kaza, ya yi tawassuli da shi ya roƙi Allah wata buƙata ya gani. Ban ce sai rabin albashi ba, ko kashi 1 bisa 3, ko kashi 1 bisa 4. Eh. To, ko kashi 1 bisa 10. Malam kace yawa. Kamar rabin yayi yawa ko? To ai kaga wannan mutanen da abubuwan da suka yi abubuwa ne masu wuya. Babba ne duk wanda ka ji ka jinjina, duk wanda ka ji ka ce abin yayi. To nasiha ta uku shine khushu'i. Yi ƙoƙari ‘yan uwa a cikin aikin ibada, musamman sallar nan. Ina so ku tuna in kun manta, ko kuma wanda bai sani ba ya sani cewa sallar da babu khushu'i a cikinta Allah baya amsar ta. Allah baya amsa wannan sallar. Kullum mutum zai yi sallah ana buƙatar khushu'i guda biyu tare da shi. Khushu'i na jiki da khushu'i na zuciya. A khushu'i ne na jiki aka ce idan mutum ya tashi zai yi sallah, ya je ya wanke muhallin bauli, ya wanke muhallin bahaya, ya yi tsarki, ya sa sutura shi mai kyau, ya sa turare, ya cire kayan aiki, ya cire kayan gona, ya cire kayan kanikanci, ya sa kaya masu tsafta, ya zo ya tsaya gaban Allah. Wa qumu lillahi qanitin. Wannan khushu'i ne na jiki. A khushu'i na zuciya, saboda shi ruhi yadda yake, ce in ma kana jin yunwa kar ka tsaye da sallah. Manzo Allah ce ba sallah idan ga abinci. Ɗaya in kana jin yunwa ka ci abinci, ka yi komai, ka duk ka shirya ɗan lokaci kamin lokacin sallah, dan ka zo ka tsaya gaban Allah kana mai khushu'in zuciya ga khushu'i na jiki. Don Allah mu yi ƙoƙari mu daina tsayuwa gaban Allah da sunan sallah, amma gabaki ɗaya jikunkunan mu kawai ke wurin, zukatanmu ba sa tare da sallar, zukatanmu ba sa tare da Allah. Kawai mutum ya kabbara haka, balantana ma a ce an dace liman yake bi, in ya kabbara haka ya riƙe haka, to kawai liman muje. In an duka ya duka, in an tashi ya tashi, ba abin da kawai yana can ya ta lissafin shi. Kan a gama sallah ya gama haɗa adashen shi, shi ana kaza, shi ke kwasa ta kaza, an yi kaza, in aka yi kaza, lissafe lissafe, ya ce Kano, ya ce Kaduna, duk cikin sallah. Bai yiwa ka bar ma Allah gangar jikin kawai, zuciyar gaba ɗaya ba ta nan. Shi yasa ma'aiki ya ce akwai mutanen da ke za a gama sallah a naɗe ta kamar yadda ake naɗe tsumma, a buga musu a fuska, Allah ce ba na so, ba na son sallar, don ba shi da alaƙar sallar ko kaɗan. Don me in ma ka rafkana a cikin komai, hankalinka ba zai dawo ba sadda kake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ai ya kamata a ce hankalinka ya dawo jikinka, ka san me kake faɗa gaban Allah. Allah kai kaɗai muke bautata mawa, kai kaɗai muke neman taimakonka. Ka san abin da kake faɗa lokacin mana, sai ga an samu kyakkyawan tawfiki. In mutum ya dace yana da sallah ɗaya karɓaɓɓiya mai husu'i, mai cikakken tsarki, husu'i na gabbai da na zuci, wannan mutumin zai tsira. In an samu sallah lafiyayya Wadda take wato ɗaya ce tal, Allah zai masa gafara da wannan. To amma sai ka samu mutum ya yi sallah ta watanni ko tsawon rayuwa ma duk ta rasa waɗannan abai baɗan. Kawai yake, kada a ce baya yi. Mu har gobe haka yake, in ya zo ya kabara sallah ya rungume hannuwa, shi kenan hankalin shi baya taro shi zuwa ga sallar. Mu za mu husnai, al-ihsanu huwa an ta'budu Allah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. In mun zama husnai, mu bauta ma Allah kamar muna ganin shi, ko da kawo ba ma ganin Allah din, to shi yana ganin mu a halin. Kamar ita ce sallah ta ƙarshe da za mu yi a rayuwa, kamar Allah ce ku yi in gani. Wannan nasihohi guda uku Allah ya amfane mu da su. Allah ya samu dace. To mu je malam. Amin ya rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
Na'am. Madaukakin sarki Allah ya ci gaba da yi mana tarbiyya mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama akan zamantakewa tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba, cewa waɗanda suke magwautanmu ne ko ‘yan uwanmu ne jini ɗaya, ko abokan zaman gari ko zaman ƙasa wanda suka zalunce mu, suka ƙware mu, suka taimaka a cikin ƙwaranmu, to mu yi kaffa kaffa da su, mu bar jefa yaddan mu gare su. Wanda kawo ba su cuce mu ba, ba su taimaki masu cutar mu su cuce mu ba, kuma suna yi mana mawasaci na ƙwarai, babu laihi mu so su, mu taimake su, mu kuma ba su abin hannunmu, kuma in mun ga abin zai cutar da su, mu gaya masu, kuma har ma mu cece su daga wannan cutuwar. Allah ya ce, inna ma yanhakumullahu, kadai Allah yana hana ku anil ladina qataluukum fid dini, ga waɗannan da suka yaƙe ku a cikin addini, wato suka ƙi ku saboda addini, kamar can da yake cewa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Amma su faɗa sai ai mu wannan matsalar ku da ku, matsalar mu da ku musuluncin nan, ai mu wannan musuluncin shine ba ma so. To kaga wannan fiddini a cikin addini ne suke kin. Wa akhrajukum min diyarikum, kuma suka fidda ku daga cikin gidaddajinku, wa zaharu, wato awanu ala ikhrajikum, suka taimaka akan fidda ku daga gidaddajinku, an tawallahum, to kar ku jibince su, wato kar ku so su. Wannan shi ma badulu Ihtimal ne min alladhina, ay la tattakhiduhum awliya, wato kar ku riƙe su masoya, wanda ba su ba ku riƙe su masoya, amma waɗanda suke irin su ne waɗannan masu siga yaƙakku, su fidda ku a gidajenku ko ba su fidda ku ba su taimaka masu fidda ku, to kar ku riƙe su masoya. Wa man yatawallahum, wanda ka duk ya jibince su, fa ulaika humuz zalimuna, wa'annan masu jibinta maƙiyansu su ne azzalumai, ai su ne kifaffu. Ma'ana ce fihi mura'atun, mura'atu ma'ana min ba'd mura'ati lafziha, wato an kiyayo ma'ana kamin a kiyayo lafazinta. Wato kasancewar a ɗabi'ance wato mutum zai so mai son shi ne, kuma zai ƙi mai ƙin shi ne. To me ya kai irin wannan mutane ko kifewa suka yi ne ba sa ƙin mai ƙin su? Ai zalamu, da ya ce ula'ika humu zalimuna, ai zalamu, wato sun yi zalunci da annahum ja'alul ihsana fi ghairi mawdi'ihi, sun sa kyautatawa inda ba muhallin shi ba, haisu tawallaw al-kuffar, ta inda sun jibinci kafirai alladhina qataluhum, wanda suke yaƙar su, aw awanu ghairahum ala ikhrajihim min buyutihim, ko suna taimakon waninsu wato wajen fidda su daga cikin gidajensu. Wannan wato wani irin hali ne mai ban mamaki, ta yadda an gina, an halicci zukata akan son mai kyautata musu da ƙin mai munana musu. Za ka iska inda kyautatawa ce yau da gobe tana bautar da kowane irin abu kuma ta kawo lumana da zaman lafiya tsakanin mutane. Kyautatawa. Jama'a, mene ne kyautatawan nan? Kyautatawa shine kyawun hali. Me kyawun hali? An tara kyawun hali a cikin abubuwa guda uku ko huɗu. Kyawun hali na farko, wato son gaskiya ko da ba kai kai ta ba, ƙin ƙarya da ƙin ba daidai ba ko da kai kai, kai ba daidai ɗin ba amma kana jin ba ka son haka don ba haka ya kamata ba. Wani maƙiyinka ya yi daidai amma ka ji cewa eh daidan gaskiya ka ƙaunaci haka. Wannan ɗabi'a ce mai kyau wadda ke sa mutum ya daidaita a rayuwa. Abu na biyu shine girmama mutane. Dama an tambaye manzon Allah wa mal kibr, me girman ka? Yace al kibru wato gamtin nas wa bughdil haqq, wato raina mutane da kin gaskiya shine girman kai. Da muna magana kishiyar shi ne ko? To ya zama kowane mutum kana girmama shi, ko da ɗanka ne yana da girmamawa ta musamman da ke akwai tsakaninka da shi na abin da Allah ya masa na girmamawa. Da gaske manzo Allah ya ce da kiran mutane da laƙubansu, da laƙubansu, matarka da laƙabinta, ɗanka da laƙabin shi, abokinka da laƙabin shi. Kada Allah ya ɗaga daraja wani abokinka, kowa na ce mashi ‘yan laɓe ko ranka yaɗe, kawai ka zo ku gaisa ka ce kai ya Amadu, zai ji baka yarda da girman da Allah ya bashi ba, zai ji duk ka sauke mai giyoyi, sai ya ji duk ya damu. Ka girmama shi, in Alhaji ake ce mai ka ce mai Alhaji, in mai gida ake ce mai ka ce mai mai gida. Duk mukamin da Allah ya masa na rufin asiri wanda yake girmamawa ce tsakanin jama'a, shi yasa sahabbai ma suke ja in ja tsakanin su. Wani ma ya ce ma wani ai annabi ya fi girmama ni da kai, shi ni fa alkunya ta uku a wajen annabi, ya ce man mijin wanci, ya ce man baban wanci, ya ce man ɗan garin kaza, ya ce man mai sana'a kaza. Haka zaka iske duk irin wato alkunya da kake ji na sahabbai irin su Abu Huraira, annabi ya sa masa wannan. Abubakar, Umar Faruk, duk sahabban nan, abin nan Abu Turab da sauran duk alkunya da kake ji ana yi musu wanda suna jin daɗin shi. Sai na Ali ke cewa ni da kai man kowace irin alkunya na fi jin daɗi a duniya ka ce man Abu Turab.
Saboda haka manzon Allah ya sa masa wannan alkunya, "Qum ya Abal Turab, qum ya Abal Turab." Ina jin daɗin wannan alkunyar, kaman irin barkwanci ne annabi ya masa, amma yana jin daɗin wannan barkwanci. To ana samun kyakkyawar ɗabi'a cikin wannan. Sannan abu na uku shine yawan baiwa, yawan kyauta. Ana son mutum ya zama mai wannan. Idan mutum ya zama mai yawan kyautatawa, mai yawan baiwa, zai soyi ga mutane. Kun yarda jama'a? Wata mata ta yi ƙarar mijinta wajen wani malami. Ta ce, wallahi alaga wata malam, mutumin nan baya kyautata mani, yana munana mani, ina yi mani kaza, ina yi mani kaza, bai damu da ni ba, bai damu da ‘ya'yana ba. To, malam ya ce, to me yake faruwa? To, ni dai ina bakin ƙoƙarin wajen kyautatawa, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Sai ce, to komin wahala aikin da zan baki, za a samu kan shi mijin naki ya zama yana girma ki, yana rage maki wuri? Ta ce, eh, komin wahala abu zan yi. Ce duk mutumin da ke nan garin ya san akwai wani maciji hanyar ƙauye kaza, wuri kaza, ko kumurci mai suna wane jikin wata ɗorawa ko? Ta ce eh. Ya ce, to shi nake so ki kawo mana a nan, da shi za a haɗa maganin. To ita ce, to malam, ya za a yi? To ni dai ina ganin kam lallai da magani dai bai kamuwa wannan macijin, duk masu maganin garin na ai sun jaraba bai kamuwa, amma ina ga da kyautatawa za ki iya kamo shi, duk da tsufan shi daɗewar shi a cikin wannan kogon, kullum sai ya fita neman abinci. Naga in kika hutar da shi neman abincin zai yadda ki kawo shi nan. Ya ce kamar ya, ai ta ce kamar ya ce, ina fata abin da za ki yi, ki je ki shirya da wani mahauci ya riƙa cire miki naman rabin akuya kullum, ki kai daidai inda yake hanyar da yake zuwa kiwo, in ya zo wajen zai wuce sai ya gani, a ciccira masa ya haɗi ɗiya kawai ya huta sai ya koma. Yau da gobe ki gani me zai faru, ki tsare masa wannan, ga za ki iya ɗauko shi. To ka san mata irin na da kuma da irin abubuwa na kishi irin wannan suna iya zuwa to kowane irin extent. Wani lokaci shi ke za ka sun yi kisa fa, ba sana wannan, za ka sai ta kiyaye. Je wajen mahauci, ta sau nama ta zuba a kwano ta je ta jajjefa masa. A kwana a tashi wata rana idan ta yi rana ba ta zo ba sai ta ga ya hito, ya tsaya yana ta kallon ta ina mai kawo naman nan za ta zo. Duba nan ya duba sai ya hange ta, in ya hange ta sai tunkaro ta. Tun bai gane ta har ya gane ta, ne tunkaro sai ta yi tsoro ta ruga da gudu. Sai ya tsaya ya jira tun da shi hirgita ta, ya jira sai ta gama sai ta jajjefa sannan sai ya matso. A haka a haka, in ya hange ta sai ya riƙa nuna wani alamun yarda, yana kada wutsiya irin na dabbobi. Har aka wayi gari tana jefa masa naman gata gashi, ina tsinta yana zagaya ta ba ya cewa komai. Ya gama cin naman kuma ba ya cutar da ita ya juya. Wata rana da ta zo, sai ta shimfiɗa zaninta, ta jajjefa naman a kai sai ya hau bisa zanin ya ci naman. Ta yi kwana biyu tana wannan, baya samun wata matsala ta jefa naman a bisa kwanan, a bisa zanin, ya hau zanin ya ci naman. Wata ran har ta ɗan ɗauki haɓar zanin ta haɗo da wannan, ta haɗa da wannan, ta haɗa da wannan, ta riƙa, ta ɗaga shi bai ce komai ba. Ta aje ta maida, ya sauka ya tafi. Wata ran ta aza bisa zanin, ta haɗa haɓoɓin zanin guda huɗu ta ɗauko har ta yi tafiya da shi, ya sallama, ya san wannan ba maƙiya ba ce ba. Tun suna ba shi abinci da wuya ta cuce shi. A yi ran nan kawai da ta haɗa wannan zanin, ta haɓo wancan haɓan, ta haɗa da wannan sai ta ɗauko shi, sai ta sama zauren malam. Daga cikin zaure malam ya hange ta ya ce, kai malam ya ta ce, Macijin ne ce a ko ba shi ne dai, shi ne na ɗauko, shi ne eh to mai dashi, mai dashi, magani ya haɗu, mai dashi. Amma nan barin an zo in gwada ma, ban buƙatar ganin shi. Mai dashi. Ta maida, ta dawo, ya ce aka yi, ce da dai kace alga ta malam. Yau kaga ai kusan wata kaza kenan na lallamin macijin nan har na samu na kawo shi. Ya ce to haka za ki yi mijinki. Haka za duk ko da shi bakin kumurci ne ta kan faɗa kenan, da wannan lallamin za ki mallake shi. Duk aje wani layin mallaka da wani abu, ga mallaka lafiya lokin gare maciji da irin faɗan shi, kin naɗo shi saboda kyautatawa. To kyauta mijinki sai kiga kin mallake shi. To wannan kyautatawa ai haka manzo Allah ya faɗa ko? Abin nan ya ce, abin nan jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha. An halicci zukata akan kaunan mai kyautata musu. To kuma zai wahala haga mutum ko dabba ne shi ana kyautata mashi na munanawa, bai yiwa. Bai yiwa. Allah ya mana tawfiki. Allahumma amin. To insha Allah ta'ala sai mu tashi ya ayyuhal ladina amanu ko? Allah ya mana tawfiki. A sanarwa da librarian ya ce insha Allah zai yi yau, ya ce a ɗan yi haƙuri akwai wani ɗan jira, a ɗan haɗa waɗansu 'yan bayanai insha Allah ta'ala ko zuwa gobe ko jibi zai yi bayani kan abin da ya shafi library da gudanarwar shi. Allah ya taimake mu. Na'am. Okay. To an ce KTTV suna sa wannan tafsirin ƙarfe 9:30 na dare ko na safe? Na'am. To ina ga. To dama dai ai wanda kenan duk sun ji tafsirin. Dama sai kila dai na wajen rediyo sa ji su. Allah ya samu dace. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وبك المستغاث وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بك يا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغبون. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا إلى الله راغبون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.